Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da ci 4-1, duk da sun yi wasan da 'yan wasa 10 ne kacal bayan samun jankati. Yanzu Barcelona ta zura ƙwallaye 64 kenan a wasanni 23 na La Liga. Har yanzu kuma ɗan wasa Szczesny bai yi rashin nasara ba ko guda tun da ya koma ƙungiyar Barcelona. Dan wasa Pedri ne ya lashe kyautar Man of the Match. Ko da aka tashi wasan, ɗan wasa Pedri ya ce a wurinsa ƙididdiga ba ita bace mafi muhimmanci, abu mafi muhimmanci shine yin nasara. Yanzu kuma kun ga yadda teburin La Liga ya kasance, amma wa kuke ganin zai lashe gasar? Faɗa mana comment section. Dan wasa Lucas Vazquez ya samu sabon rauni a tsoka kamar yadda Real Madrid ta tabbatar, kuma ana sa ran zai yi jinya na tsawon kwanaki 15 zuwa 20 a cewar rahoton COPE, kamar yadda Fabrizio ya bayyana. Matsalar raunin 'yan wasa a ƙungiyar Real Madrid daɗa ƙaruwa yake. Kun ga yanzu da ɗan wasa Dani Carvajal da Eder Militao da David Alaba da Antonio Rudiger da ɗan wasa Lucas Vazquez duk suna jinya. Yanzu Real Madrid sun fuskanci raunuka har guda 36 kenan a wannan kakar kawai. Dan wasa Raphinha ya ce da a ce Xavi bai zama kocin ƙungiyar Barcelona ba, da shi bai kasance a ƙungiyar Barcelona ba yanzu. Raphinha ya ce sabida shi ne ya tabbatar masa da cewa zai iya zama ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci, kamar yadda ya shaida wa L'Equipe, in ji Fabrizio. Taya murna ga ƙungiyar Plymouth da fitar da ƙungiyar Liverpool daga gasar FA Cup a jiya. Ko da aka tashi wasan, kocin Liverpool Arne Slot ya ce abin yana da matuƙar ciwo. Ƙungiyar Aston Villa sun fitar da ƙungiyar Tottenham daga gasar FA Cup. Yanzu kenan Tottenham sun fice daga gasar FA Cup da kuma gasar Carabao Cup cikin kwanaki 4 kacal. Jose Mourinho ya gayyaci wani magoyin bayan ƙungiyar Fenerbahce da ya bi motar ƙungiyar da gudu domin haɗuwa da 'yan wasan. Ƙungiyar Barcelona ta tabbatar da cewa ɗan wasa Ronald Araujo zai yi gwaji a yau bayan raunin da ya samu a jiya. Ɗan wasa Pablo Gavi ya ce alƙalan wasa ba sa jinkiri wajen bashi kati. Ɗan wasa Pablo Gavi ya sake cewa a wasan da Real Madrid ta kara da Atletico Madrid a shekaran jiya, ba a baiwa ɗan wasan Real Madrid, wato ɗan wasa Ceballos, jan kati ba, amma kuma aka baiwa ɗan wasa Fermin Lopez a wasan jiya. Ya ce a ganin sa kamata ya baiwa Fermin Lopez yellow card. Ɗan wasa Inigo Martinez ya ce idan wani yana tunanin sun gaza a La Liga, to a faɗa masa cewa har yanzu suna fafatawa. Ya ce suna da buri, suna da ƙwazo kuma suna da cimma nasara. Ya ce suna da buri, suna da ƙwazo kuma suna son cimma nasara. Carlo Ancelotti ya ce tsarin da suka yi amfani da shi a wasan derby na jiya zai iya yin amfani a wasan Manchester City. Ya ce sun hana su samun dama da yawa kuma sun buga wasa mai kyau. Kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce ba su kewar ɗan wasa Joao Felix. Ya ce ɗan wasan yana farin ciki a ƙungiyar AC Milan a yanzu, kuma suna farin ciki ganin yana jin daɗin zamansa a can. Hansi Flick yana son ɗan wasa Frenkie de Jong ya ci gaba da zama a ƙungiyar Barcelona kuma ya sanya sabon kwantiragi, a cewar Esport 3, kuma za a fara tattaunawa nan ba da daɗewa ba, in ji Fabrizio. Thomas Tuchel da tawagarsa suna ci gaba da bin diddigin ci gaban ɗan wasa Myles Lewis-Skelly ƙarƙashin jagorancin Arteta, in ji Fabrizio. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna shirin ci gaba da tattaunawa kan sabon kwantiragin ɗan wasa Raul Asensio. Kwantiragin sa na yanzu zai ƙare a watan Yuni shekarar 2026, kuma Real Madrid suna shirin bashi sabon kwantiragi mai tsawo tare da ƙarin albashi. Nan kuma da kuke gani sakamakon ƙungiyar Real Madrid kenan a manyan wasanni a wannan kakar, babu nasara ko guda. Rashin nasara biyar da kunnen doki biyu. Kocin ƙungiyar Real Betis Pellegrini ya ce ɗan wasa Anthony yana da ƙwazo, buri da jajircewa, ya ce yana son ɗan wasan. Miguel Rico ya bayyana cewa burin ƙungiyar Barcelona shine su ɗauko ɗan wasa Jamal Musiala, ɗan wasan da Hansi Flick ke matuƙar so, kamar yadda Fabrizio ya wallafa.